A yau za mu shiga sabuwar sura, Suratu Nuh alaihi salam. Wannan sura ana kiranta da Suratu Nuh, ma'ana an san Nuh sunan manzo ne daga cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana a cikin manzannin ma manya, domin yana daga cikin ulul azmi minar rusul, wanda abantansu ya zo a cikin Suratul Ahzab: wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hakanan ambatansu ya zo a cikin Suratul Shura: shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Wanda Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni a bisa magana mafi inganci wanda Allah ta'ala ya turo zuwa ga halitta. To an kira wannan sura da Suratu Nuh da sunansa saboda ga baki ɗayan surar tana magana ne akan Annabi Nuhu alaihi salam, yanda ya fara kiransa tun daga farkon kiransa har zuwa ƙarshen kiransa, da bayanin ƙalubale da ya dinka fuskanta a lokacin da yake kiran mutanensa akan su ba Allah, da kuma ƙoƙari da ya yi da ya dinga canja usulubi na da'awa. Shi za ake kiran wannan sura Suratu Nuh, wanda shi da shi ta shuhura. Suna na biyu kuma shine sunan da ake kiran wannan sura da abin da aka buɗe ta da shi, shine Suratu Inna Arsalna Nuhan, kamar da Imam Bukhari ya ambata a cikin as-Sahih nasa. Sura ce makiya a bisa haduwan malamai, an saukar da ita tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune a Maka kafin ya hijira zuwa Madina. Ita ce sura ta 73 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da ayoyi guda 40 daga farkon Suratul Nahl, sannan aka saukar da wannan sura, bayan ta kuma aka saukar da Suratul Tur. Tana da ayoyi guda 30 daidai a wajen mutanen Madina, ma'ana wuraren ayoyinta, guraben ayoyinta 30 ne. A wajen mutanen Basra da Sham wuraren guraben ayoyinta 29 ne. A wajen mutanen Kufa wuraren ayoyinta 28 ne. Kuma ka'idar ayoyinta su ne harafan nama. Me nama? Mana na da alifi da mimi. Wayannan harufa guda biyu su ne alamomin da su ake rufe ayoyi. Imma ayat ta ƙare da nunun, ko ta ƙare da alifi, ko ta ƙare da mimi. Surar tana da kalmomi 224, tana da harufa 929. Sura ce makiya kamar yadda aka ambata, shi wadda take kulawa da tushen ƙudiri, shine kyakkyawa aƙida da ake son musulmi ya ƙudirce, da kuma tabbatar da ƙa'idojin imani. Amma surar, kamar yadda bayani ya ɗan gabata, ga baki ɗayanta tana bayani ne akan ƙissar Shekul Anbiya'i, kamar yadda ake mallaka ne shi, wato dattijan annabawa ko shehun annabawa, shine Annabi Nuhu alaihi salam, tun daga farkon kiransa har zuwa ƙarshen kiransa, inda Allah ya halakar da mutanensa, wanda Allah ya halakar, ya dulmiyar da su da ruwa. Ita wannan sura kuma, a cikin wannan sura akwai bayanin tafarkin Ubangiji na cewa duk waɗanda suka fito na fito da annabawan Allah, Allah ba ya ƙyale su.
Da kuma sannan bayan wannan, a taƙaice muna isha sura da farko dai ta buɗe da bayanin yadda Allah ta'ala ya aika annabi Nuhu alaihi salam, ya kuma ɗora masa nauyi na isar da saƙon Allah, da kuma ya gargaɗi mutanensa, ya tsoratar da su azabar Allah. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Sannan surar ta mana bayanin irin ƙoƙarin da annabi Nuhu yayi, da haƙuri da yayi, da irin abin da ya dinga fuskanta da shi wajen isar da saƙon Allah. Kuma Allah ya mana bayanin cewa ya kirawo mutanensa dare da rana, a asirce a bayyane. Amma duk wannan hanyoyi da wannan bawan Allah ya bi, wannan babu abin da yake ƙara mutanensa sai tirjewa da kuma zarcewa akan bata da sabon Allah. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'iya illa firara. Sannan surar ta cigaba da ba mu labari irin yanda annabi Nuhu alaihi salam ya dinga tunatar da mutanensa irin ni'imomin da Allah ya yi musu a doron ƙasa, da fadalar da Allah ya yi wa ɗan adam, domin wannan su dubi wannan iko na Ubangiji da rahamarsa da buwayarsa da kuma ta goma shi da yawa ɗan adam, kowanne zai sa su imani. Sai ka musu hujjoji da irin wannan: alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa waja'ala al-qamara fihinna Nura waja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Duk jan hankali ne ko za su imani. Amma duk da wannan tunatarwa da wannan nusatarwa da nasiha, babu abin da yake ƙara ya ƙara mutanen annabi Nuhu sai kafirci da taurin kai da girman kai da bata, da kuma yin izgili da irin kiran da yake musu, wanda ƙarshe Allah ta'ala ya halakar da su. Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makaran kubara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a, har zuwa ƙarshe. Wato su ne manya-manyan gumaka waɗanda suka dinga bauta musu, wanda Allah a nan sai da ya kawo mana sunayen gumakan da suka dinga bautawa, wanda da Allah idan bayani lokaci ya iya bamu, in mu zo kan ayoyin za mu bayanin su wane ne Wuddan, waye Suwa'a, waye Yagusa, waye Nasara. An ce asalinsu wasu salihan bayi ne, amma ƙarshe kuma sai aka ƙare kuma da bauta wannan salihan bayi. Sannan sura kuma ta cika da addu'ar annabi Nuhu alaihi salam bayan halakar da mutanensa. Ya zauna shekara 950 yana kira, shekara 950 yana kira mutanensa. Amma wannan tsawon lokacin bai sa zuciyarsa ta yi taushi ba, shi kuma wannan bai sa shi kuma ya daina ba. Shekara 900, wannan yana nuna kan cewa lalle mai kira ga addinin Allah ya yi haƙuri. Shekara 950. To amma kai zo 50 kai ma, 50 kai ma kai kana ƙoƙari ba za ka iya ba. Ka ɗauki 50 kai, to shi 950. To kai ala koran ma 50 ɗin ka ɗauka. To bayan wani, amma ƙarshe kuma shine yayi addu'a, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Ƙarshe kuma ya cika da yi wa kansa addu'a, da yi wa mahaifansa addu'a, da yi wa mu'minai addu'a. Wannan kuma koyarwa ce ga yadda ake son bawa ya dinga yi. In za ka yi addu'a, ka yi wa kanka addu'a, ka dinga yi wa iyayenka addu'a, ka dinga yi wa makusantanka addu'a, ka dinga ‘yan uwanka muminai addu'a. Yin ba mamaki akwai wani tun da yake bai taɓa ɗaga hannu ma yi wa musulman duniya addu'a ba, to kuskure ne.
Dan ka ga in ka duba tarihin wato salon addu'a ta annabawa, salon addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga inda ake addu'a mutum ya fara da kansa, yawa kuma iyayensa, yawa kuma 'ya'yansa, yawa zuriyarsa, sannan yawa makusantansa, sannan kuma ya al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Haka ake so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير نعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزلهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. آمين. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه. Na akwai na kaluko da sakta an anzir nan ma haka qaumaka min qabli an ya'tiyahum ibdali an ya'tiyahum masu yin dhamma da sila azabun alim nan ma naqalu da ibdali da kuma sakta ko. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin lakum da kuma nadhirun an i'budu Allah kamar ne muka ji Abu Amr da Yaqub mutanen Basra da Hamza da Asim mutanen Kufa suna karantawa an i'budullah da yi wa nuni kisra, amma sauran qurra'un guda shida anu ubudullah wattaquhu wattaquhu wa ati'un wa ati'uni Yaqub kenan a kowane hali a kowane hali wa ati'uni wa ati Hamza kuma yana yin sakta ko wa ati'uni as-sakta ko kuma at-tahqiq li'annahu mutawassitun bi za'id. Yaghfir lakum Abu Amr bi khulfin 'an ad-Duri yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum wa yu'akhirukum wa yuwakhirukum ako mutane Abu Jafar da Warshi ko ila ajalin musamma musamma inna ajala Allah idza jaa idza ji'a la yu'akhkharu la yuwakharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara laylan wa nahara falam yazilhum du'a'i du'a'iya. Nan kalmar du'a'i kufiyun da Yaqub su ne kawai suke cewa du'a'i illa, amma Hasibin Amir du'a'iya shine wa yawul idafa fataha anan du'a'iya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum litaghfir lahum susiko ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Shi kalma adhanihim duri ana alil kisa'i shi kare ne yake imana fi adhanihim adhanihim. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni inniya nan kuma Nafi'u da Ibn Kasir da Abu Jafar da Abu Amr masu yin abin nan inniya a'lantu lahum wa asrartu lahum israra lahum israra lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah gana da mu.
Rabbi. Amin.